Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗaya daga cikin manufofi na addinin musulunci wajen shar'anta aikin hajji kamar sauran ibada wanda ake yi tsakanin musulmi su yi tare da juna shine ƙarfafa danƙon zumunci da ƙarfafa ƙauna da ƙarfafa haɗin kai a tsakanin al'umman musulmi. Idan aka je aikin hajji, ana haɗuwa da kowane mutum daga kowane ɓangare na bayan ƙasa, da bambancin jinsi, da bambancin launi, da bambancin harshe. Duk wannan baya hana mutane musulmi su haɗu a farfajiya ɗaya, su yi bauta iri ɗaya da manufa guda ɗaya, suna kiran Ubangiji guda kuma suna fuskantar alƙibla guda. Hakika wannan ya dace da kiran da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci a yi ga dukkan mutane daga kowane ɓangare da kowane sashi na duniya su zo su haɗu a wannan ɗaki nasa. Allah ya ce: "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Allah ya umarci Annabi Ibrahimu alaihi salam da cewa ka yi shela a cikin mutane akan cewa su zo su ziyarci ɗaki na, daga wato mutanen da za su zo, waɗansu su taho a ƙasa, waɗansu su taho a kan abun hawa, wanda za su zo daga kowane sashe da kowane lungu da kowane saƙo na duniya, da kusa daga kusa da kuma daga nesa. Wannan aya tana nuna yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da muhimmanci ga aikin hajji, kuma ya sa aikin hajji ya zama na kowa da kowa daga dukkan mutane. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, an rawaito daga gare shi kamar yadda yake cikin tafsirin Tabari cewa lokacin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim ka yi wannan shela, ya ce: "Ta yaya zan yi in yi shelar da za ta iya game dukkan duniya, ta karaɗe dukkan kunnuwa, alhali ni ina nan a tsaye a jikin ɗakinka?" Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Iya naka yin sanarwa, ni kuma nawa shine isarwa." Wannan kira da Annabi Ibrahimu ya yi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya isar da wannan kira ga dukkan mutanen duniya waɗanda Allah ya hukunta za su samu shiga cikin wanda za su je aikin hajji, tun daga tsatsonsu a ko'ina suke. Allah ya sa sun ji wannan kuma sun amsa, sun ce: "Labbaik Allahumma labbaik." Duk wanda ya samu damar zuwa aikin hajji a yanzu, to yana amsa wannan kira ne na Annabi Ibrahim. Don haka ne wato muke isar da saƙo na fatan alkhairi da saƙo wato na neman haɗin kan al'umman musulmi da murya ta hukumar alhazai ta Najeriya akan dukkan al'umman musulmi su yi ƙoƙarin koyi da hasken wannan aya da ta ce a kira dukkan mutane ba tare da la'akari da bambancin su daga ina suka fito ba, ko bambancin harshen su, ko bambance-bambancen su na tattalin arziki da zamantakewa, da cewa su yi ƙoƙari aikin hajji ya zama wato wata matattara ce da za su koyi zaman lafiya da fahimtar juna da yin abota da kyautata alaƙa, wadda ita ce za ta tabbatar da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Ku zama ƴan uwan Allah, ku zama ƴan uwa masoya juna bayin Allah. Allah Ubangiji ya haɗa kanmu ta dalilin aikin hajji da sauran ibada na musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum yan uwanmu musulmi, barka da shan ruwa, Ramadan Mubarak, da fatan kun sha ruwa lafiya. Kamar da yadda kuka shina, wannan shekara in Allah yadda za a yi aikin haji. Hukumar Saudiya ta sanar da mu cewa wannan shekarar Allah da za a yi aikin haji, kuma mun fara shirye-shirye. Akwai maniyyata da yawa da suka biya kuɗin su tun wajen shekara ta 2020 zuwa 21 da suka wuce. Kuma muna fatan Allah da tunda sun aiko mana da namu kasan wanda ya kamata a ce Shine na mahajjata za su je daga Najeriya, mu kuma za mu rarraba mu ba sauran jihohi nasu kasan, kowa abin da zai mahajjatan shi da zai. To daga cikin wanda suka yi aikin hajjin nan akwai wanda suka biya deposit, wato suka biya wasu daga cikin kuɗi. Don Allah yarda da an maganar kowa, kowace jiha an bata kasanta, daga nan za a nemi cewa kowa ya cika kuɗin da zai biya. To muna fatan Allah yarda da an kirawo ku za ku cika ragowa. Kuɗin dai har yanzu ba a tabbatar da shi ba, amma dai daga dukkan alamu ya fi abin da kuka biya deposit ɗin. So muna fatan Allah ya da an faɗi kowace jiha an bata kasanta kuma an faɗi tabbataccen kuɗin hajin, za ku yi ƙoƙari ku cika kuɗin ku. Allah ya taimaka mana. Allah ya sa muna cikin wanda aka yanta wannan watan. Allah ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.